Zancen da ya yi, ya ce da arzikin shi ya zo, wannan ina ƙalubalantarsa. Na rantse da Allah, ran lokacin da ya zai fara ma Buhari hidima ba shi da gidan kansa. Wallahi bai da gidan kansa. Ka gaya ma kowa wannan. Kuma zancen ya ce ba a mai komai ba, kusan ko wanda aka ba mai minista bai amfana da gwamnatin Buhari irin Dauda Adamu Kahutu Rarara ba, ni shaida ne. Babu gwamnan da za mu je gurinsa mu fita ba a ba mu sama da miliyan 20 ba. Kuɗi a account ɗin Dauda ake sa kuɗi. Na rantse da wanda numfashi na yake hannunsa, ƙarya yake yi ya ce an bashi miliyan 500 ya yi waƙa a wannan lokacin. Babu wannan maganar. In an ce an bashin, suwaye suka bashi? To ashe ka gan Buhari ya dama dama da ƙasa, ba shi ya dama dama da ƙasa ba, mukarrabansa ne. To kai ma kana ciki, saboda kai ne wakilin mawaƙan da suka yi ma Buhari wahala, kuma an baka hakkin mutane, ka cuci mutane.
To za mu so mu ji da wa muke tare.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Honorable Murtala Mamsar, ɗaya daga cikin mawaƙa na mai girma tsohon shugaban ƙasa General Muhammadu Buhari daga jihar Plateau.
Ga wannan kalamai ko kuma jawabai da aka samu da guda daga cikin waɗanda kuka yi wannan tafiya da shi ta tsawon ayyacewa shekara 8. Kun faro tare, kuma sai daga baya ke gani wani ya yi wasu kalamai da suke nuna cewar tafiyar ma da kuka yi da shi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a takura kuka yi ta, babu wani abu na sarara, a kuntace kuka yi da sauransu. Shin me za ku ce misali, musamman daga ɓangaren ku na mawaƙan tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari?
To alhamdulillahi, ka san Bahaushe ya ce, ko kuma in ce masu iya magana sun ce, in mafaɗin magana bai san me yake yi ba, to shi wanda aka gaya wa maganan ya saurara ya kamata a bai kamata a ce lissafinsa ya zama iri ɗaya ba. Wannan magana, wani ya fito ya ce ba ma shi ba, wani ya fito ya ce a takura aka yi, wannan ƙarya ce tsagwaranta da kuma rashin gaskiya, da kuma in sa shi ma dai akan rashin mutunci. Wani ba ma shi ba, ka irga mawaƙa guda 50, daga 50 ɗin nan ka koma baya, daga kan 50 wani ya fito ya ce a takura aka yi, ƙarya yake, kowaye shi. Kuma zancen ya ce ba a sallame mu ba ko ba a sallame sa ba, wannan ƙarya ce, saboda mu muna da shaidu da mu aka yi, mun san sallaman da aka yi. To saboda haka wannan magana ba ma tare da shi a wannan, mu muna da hujjoji, an yi abin da ya fi na sallaman ma, amma lokacin da za mu yi magana ya yi, za mu yi.
Amma shi fa ya kirarin cewar dama da arzikinsa ya shiga harkar yi wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari waƙa, sannan kuma idan da wani da yake gani ya taimaka masa ko ya taɓa bashi wani abu da sunan yi wa shugaban ƙasa waƙa, ya fito ya bayyana. Shin ba kwa gani a iya cewa wannan kamar ko wani bita da kulle kuke so ku masa, duba da ana ganin shi yanzu a magana ake ta cewar ya kera sa'a, misali harkar waƙa ya riga ya gama tsira a cikin misali sauran tsaninsa mawaƙa?
To alhamdulillahi, ba ka yi maganan kera sa'a. Shi a rayuwa ya zamana mutum yana da wadatar zuci. Yanzu kila ni da nike magana wasu sun sani, wasu ba su sani ba. To amma kaga na gode ma Allah, na ce a iya abin da na samu alhamdulillahi. To amma shi rashin godiyan Allah ne da kuma alhakin mutane ta sa shi wannan, don wannan jarrabawar da ta faɗa mishi, ina son in gaya maka ba komai ba ne illa butulci da kuma cin amana. Zancen da ya yi ya ce da arzikin shi ya zo, wannan ina ƙalubalantarsa. A je a duba account ɗin Dauda Adamu Kahutu Rarara, shine ciyaman na board of trustee na ƙungiyar da muka yi ta AMPU. A je a duba manyan kuɗi da suka fara shiga a account ɗinsa. Ai banki ba ƙarya ba ne. A je a duba kafin ya fara ma Buhari waƙa, ya je ya printing ɗin account bank statement ɗin shi, ya fitar da shi, a bambance nawa ne yake shigowa account ɗinsa kafin ya zo ya fara ma Buhari waƙa. Ina ƙalubalantan shi ya je daga date ɗin da ya buɗe account ɗin da kuɗaɗen da suka fara shiga a account ɗin. Na rantse da Allah, ran lokacin da ya zo ya fara ma Buhari hidima ba shi da gidan kansa. Wallahi bai da gidan kansa. Ka gaya ma kowa wannan. Sannan abin da nake so ka fahimta, mu ba za mu yi mishi hasada ba, kuma zancen ya ce ba a mai komai ba.
Kusan ko wanda aka ba mai minista bai amfana da gwamnatin Buhari irin Dauda Adamu Kahutu Rarara ba, ni shaida ne. Kuma akwai wasu mawaƙa da suke fitowa suna magana suna rara gefe, ba sa son su fito su faɗa me ya faru, saboda su ma da su aka fara shirya rashin gaskiyar. Yanzu in sun yi magana abin zai kwaɓe, shi yasa suke rara gefe. Sai ka ga mutum wai ya fito yana ba a kyauta ma Janar Buhari ba, a ce wai ba a samu wani abu ba. Ai in magana za ka yi ta kare mutuncin shugaba Muhammadu Buhari, ba wannan magana za ka ɗauko ba. Na farko, ni gani Murtala Mamsa, akwai Ibrahim Yala wanda ya yi waƙar Najeriya Riko Sai Mai Gaskiya, akwai Baban Chinedu, akwai Haruna Aliyu Ningi, akwai su Alfazazi, akwai su da sauransu. Alhaji, da mu aka kafa ƙungiyar Amfo. Zancen a ce Buhari bai sallame mu ba ƙarya ne, alhakinmu ne ya kama shi ya wannan ɓaramɓaramar. Kuma ina son in gaya ma, Buhari ya sallame mu, saboda ko duk wanda ya san Buhari ya san tarihin Buhari. Dan ka yi hidima da Buhari ma aka ce maka ka je ka ga Buhari, sai dai ka je dama dan ka ɗauki hoto kawai ka sa a duniya ka ɗauki hoto. Amma in zancen ka samu kuɗi ne, ka yaudari kanka ne. Kowa ya riga ya san Buhari haka, shi bai ɗibi kuɗin wani ba, ba zai kuma yi albazaranci da shi ba. To abin da yasa na ce maka an sallame mu, wa'innan da na kirawo maka su kaɗan ne daga cikin mutanen da aka kafa wannan ƙungiyar. Mun je gurin mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i. Mun je gurin gwamnan Katsina, mun je gurin gwamnan Niger, Alhaji, an je gurin manya har da ministoci wanda sun shiga wannan da su aka kafa wannan gwamnatin. Abin da in muka je gabansu muka yi, ana ɗaukan minute na mitin ɗin, duk wani abu da aka yi ba wai an yi shi da ka bane. Abu ɗaya muka yi da ka. Ba da ma ina son gaya maka, wa'innan gwamnoni duka, su Abdul Aziz Yari na jihar Zamfara, idan muka je gabansu ce musu muke yi, ranka ya daɗe, gawa ne, gawa ne, gawa ne, an kafa gwamnatin nan ba a yi mana komai ba. Su ce to mu faɗa me muke so. Mu faɗa musu muna buƙatan jari a taimaki mawaƙa. Su ce to me da me kuke so? Mu ce muna buƙatan motoci, muna son mi ofis a Abuja, muna son mi ofis a Kaduna. Babu gwamnan da za mu je gurinsa mu fita ba a ba mu sama da miliyan 20 ba. Idan aka ba da wannan kuɗin, ina son in gaya ma, wasu mawaƙan an ba su kuɗi da yawa a wannan lokacin, a ba su 100,000 a ce sauran kuɗin za a ajiye a account. Wa'innan gwamnonin duk mun bi su kuma suna nan a raye. Allah ya ji kan Ishaka Forest wanda ya yi waƙar in za a yi zaɓe a yi gaskiya, ba za mu yarda da runto ba. A lokacin shi ne ma'aji, amma ma'ajin na je kana yi ka ne, kuɗi a account ɗin Dauda ake sa kuɗi. Duk wani abin da ake yi, Alhaji, motoci nawa aka bayar? Akwai Hadiza Bala Usman, ni na faɗa, lokacin tana shugaban Nigerian Port of Authority, har gurinta an naɗa delegation an tafi Lagos an same ta, ta yi ɗauki alƙawura, ta yi alheri. Alƙawuran da suka zo a cikinmu da wasu buƙatarsu ba za ta biya ba, suka ce ta ba da mota Costa, wanda Dauda ya mai da motar yanzu ta koma ana ɗiban 'yan ƙwallon shi ne da su. Nawa ne wannan motar? Nawa nawa suka bayar? Kuma wa'innan gwamnoni duk da muka je gurinsu sun yi alkawari za su haɗu a matsayinsu na gwamnonin Arewa su haɗa wani abu mai kauri su bayar. Kuma wannan abu an bayar. Sanadiyan bayar wanda aka yi lokacin Haruna Aliyu Ningi ya nemi ya za a yi, to kuɗi sun shigo a yi yaya? Dauda ya dinga mishi je ka dawo, Dauda ya dinga mai wasa da hankali. Bayan nan wasu ma suka sake zuwa neman biyan bukatarsu, abu bai biya ba. Daga nan mu aka kira mu, Nura da Nura Usaini da marigayi Forest da Dauda suka kira ni, na taso na zo Kano. Nan muka zauna aka yi magana, aka ce yanzu so ake a rubuta takarda, za a kori Haruna Aliyu Ningi, za a kori Ibrahim Yala a cikin ƙungiya, saboda kuɗi sun zo. A maimakon su bari a yi abu a sirri, sun fita suna ta ihu, saboda haka an kore su a cikin ƙungiya. Wannan kuɗin kowa ya san lokacin da aka yi ta faɗan rikici na maganan kuɗi. Mu aka kira, muka je Ni'ima, muka kira duka membobi da suke jihohi 19 har da Abuja, aka taho da membobi goma goma akan za a zo wannan kuɗi da aka ce sun shigo za a raba.
Mawaƙa suka yi ca a nan Ni'ima Hotel, suka ce ba su yadda ba, abin da suke so a faɗa kuɗin nan nawa ne ya zo, nawa nawa za a samu, kuma sai an yi magana da 'yan jaridu. Dauda ya ƙi zuwa, Allah ya ji kan Forest, ya ce a ce ya yi tafiya. Da ni da marigayi Forest da kuɗi a motarsa, ni nike tuka motar. Ƙarshe 10,000 10,000 muka raba ma duk mawaƙan nan da suka zo daga wasu jihohi, aka ce kowa ya koma gida sai an neme shi. Kuma ina son in gaya ma, idan ba a sallame mu ba, to irin su mai girma minista Sahabi Sirika da muka je muka zama da shi a Kaduna, muka lissafa mishi abubuwan da muke so, bai yi ba ne? Abdulaziz Yari bai yi ba ne? Gwamnan Katsina Masari bai yi ba ne? Sauran manyan mutanen duk da muka je muka same su, alƙawuran da suka ɗauka a gabanmu ba su cika ba ne? Me ya fasa ƙungiyar? Ina ƙalubalanta su fito su ce me ya kashe ƙungiyar, me ya raba za, me ya fasa ta. Akan maganan wa'annan kuɗaɗe da muka ce a taimake mu, kuma an ba da kuɗin a taimaki mutane, an riƙe kuɗin. Ƙiri-ƙiri aka sa aka buga fom aka ba mu kowane ciyaman na jiha. A lokacin ni ne na zo na zama, bayan da aka kori Haruna Aliyu Ningi, ni ne na zo na zama mataimakin shugaban ƙungiyar. Alhaji, an ba da fom, sorry, kafin ma a kori Haruna Aliyu Ningi ne aka ba da forms, kowane ciyaman ya tafi jiharsa ya nemi mambobi mawaka suka cika wannan form din. Zaka nemi babban mutum da yake cikin APC ya yi signing ya zama garantonka, za a ba da kuɗi. An buɗe ofis a jihar Kaduna, miliyan nawa aka kashe a ofis ɗin? Ƙarƙashin Malam Nasiru El Rufai a Kaduna aka buɗe ofis ɗin, da Alfazazi da Haruna Aliyu Ningi su suka je Kaduna, kwana nawa suka yi suna signing takardun mutane, wanda yara sun yi photocopy sun sa hotunansu an tafi suna zagin mu a gari, suna cewa mun karɓi hotunansu mun je mun nemi kuɗi, while mu ba mu ci ko sisi ba. To saboda haka sanadiyar da aka fara cece kuce, suwa suka je suka kwashe kayan ofis ɗin? Kayan miliyan 100 nawa aka zuba a cikin ofis ɗin? Waye je ya ɗauke, aka tura aka ɗauke Mikano? Motocin suwaye suka kwashe suka siyar? Akalla a ƙasar ina son sanar da kai, wallahi an samu motocin da duk wanda zai gaya maka adadin su ƙarya zai maka, kuma an samu kuɗi a iya wannan lokacin da ake wannan maganar. Ni alhamdulillahi, tunda za a yi tafiya mu je mu karɓi miliyan 20, miliyan nawa a raba mana, mai 500, mai 200,000, mai miliyan 1, su da suke saman su suka san me suke rabawa. To akwai lokacin da mawaƙi ya taɓa yin darajar mulkin Janaral Muhammadu Buhari ne? Ai ba a taɓa ba. Saboda haka wannan surkulle ne, za mu zo mu kai lokacin da za mu zo mu yi magana mu kira sunan mutane. A nan jihar Kano, a nan jihar Kano akwai bawan Allah da ya yi takarar gwamna a nan jihar Kano. Wallahi har da hannun shi aka zalunce mu a danna kuɗin mu da gwamnonin nan suka haɗa na arewacin Najeriya. Turu gwamnan Zamfara aka ba da kuɗin nan, Dauda ya kawo kan kuɗin nan.
So amma baka ganin shi ya yi amfani da wannan ko ya kalli wannan ne a matsayin kamar ko ribar kafa, tun da ya ce a tafiyar dama don talaka yi saboda talaka, kuma wannan ne ma kafin yau Buhari waƙa ta farko sai da aka yi mai tayin miliyan 500 domin ya yi waƙa ga ɗan wata can jam'iyyar, ce shi Buhari zai yi wa.
Wannan maganan tayin miliyan 500 babu gaskiya a cikinta, saboda a wannan lokacin da aka zo ƙasa ta ɗau ɗumi, Buharin ake buƙata. In ma an masa tayin 500 ɗin, in ya karɓa 500 ɗin, ko ya yi waƙar ba wadda zai ji, ko ya yi waƙar ba wadda zai ji. Amma yanzu ba zai gane haka ba sai yanzu tun da ya taɓa Buharin, ka gane ko? To sai mu ga cewa kuma wane ne zai sake runguma da zai yi waƙa har ta tasirin waƙar da ya yi ma Baba Buhari. Akwai mawaƙa da yawa wanda in wani za su ma waƙar, waƙar su ba ta jiyu ba, amma in kama Buhari, shi abin a jikin Janaral Muhammadu Buhari yake. Ko mu nan albarkacinsa muka ci, ko mu nan albarkacinsa muka ci, kuma muna nan da yawa. To waƙa gaba ne ai, in ka lura a duk yanzu misali maganar da ake yi, akwai Haruna Aliyu Ningi wanda ya waƙar Shegiyar Uwa mai kashe 'ya'yanta PDP, yana tare da mu ai. A lokacin da ya yi wannan waƙar, PDP ce ba a so, talakawa suka karɓi wannan waƙar. Da aka sake zuwa a Dauda ya yi waƙa a Kano, amma iya waƙoƙin da ya ai ƙarfinsu a iya Kanan ne. Amma da ya zo ya fara wa Buharin, sai ya zama na cewa har ƙasan waje ana jin waƙar. Wannan kenan. To abin da maganan wani ribar kafa, ɗauke shi ka aje shi a gefe. Shi ya ci riba da Buhari. Saboda me? Na rantse da wanda numfashi na yake hannunsa, ƙarya yake yi ya ce an bashi miliyan 500 ya yi waƙa a wannan lokacin. Babu wannan maganar. In an ce an bashin, suwaye suka bashi? Wannan kenan. Kuma a lokacin duka mafita ake nema.
Buharin kawai ake so, to kar wani ya ɗauka, amma mutane ba za su rena kansu ba. In kana da kan ƙirji cewa ka iya abu, ba a ma hasada, ka iya. Amma yanda ka mori Buhari ba ka mori waƙa haka ba, amma alfarma. Akwai guraren da za ka je za a tsaya a yi maka wani abin saboda Buhari, saboda me? An san kana tare da shi. Kuma ina son mu san wani abu, duk wani da kan ƙirji da wani ihu da wani hayaniya da yake ta ƙoƙarin cewa ya yi yanzu, wallahi idan ya yi ma wasu a baya an kasa yin mishi wani abu, to katangar da ta mai aka kasa, ko doka ta ƙi hawa kan shi, ko kuma wasu su ɗau wani mataki, ko kuma a ce ba a yadda ba ya ci mutuncin wane, to albarkacin yana jingina da Buharin da ya yi, shi yasa yake fakewa da cewa in ma za a tsangwame shi, a za a tsangwame shi saboda yana son Buhari ne.
Na za ka sa maganarsa ta cewar wannan gwagwarmaya da ya yi ta tallata Buhari da sauransu ya yi ne don talakan Najeriya, sannan kuma babban abin da ya sa ya fito ya yi wannan bayani a yanzu shine haƙurinsa ne bai ƙare ba har sai da mulkin Buhari ya ƙare.
To bari in zo ta magana, idan ka cire Buhari shi kaɗai a Najeriya, to na binsa mai binsa a baya, daga kan gwamnonin nan zuwa wasu ministoci zuwa wasu waye da waye da waye, in ka cire mai son talaka sai kuma talaka da yake son kanshi. Amma ƙarya yake yi, ba shi ba da wasu ma ƙarya suke yi su ce wai sun bi Buhari don talaka ne, a'a sun bi Buhari don talakawa, ko sun bi Buhari don ƙasa ta zaunu. Ƙarya ne wannan. Duk an yi wannan abin ne billahi azim la ilaha illa huwa dan a samu wani abu. Inda zaka gane, shi yasa ɗazu ne magana na ce in mai faɗan magana bai san me ya faɗa ba, to ya kamata mai sauraro ya gane cewa kuma me aka gaya mishi. Idan ya yi dan talakawa ne, ai buƙatar talakawa sun ya biya. To menene nashi na zuwa ya yi ƙorafi ya ce ba a mai komai ba? Kuma zancen ba a mai komai ba dare yana tafiya kan Buhari ne. To kagan yana tafiya kan Buhari, in yana tunanin ya ci mutuncin Buhari ne, kowa ya san Buhari ba zai ɗibi kuɗin mutane ya baka ba. Mun san wannan. To irin su Abdulaziz Yari, irin su mai girma gwamnan jihar Katsina, irin su Dr. Abdullahi Umar Ganduje, irin su Yan Rufa'i, yanzu duk kuɗaɗen da muka je muka karɓa a hannunsu a matsayinmu na mawaƙan Buhari, mawaƙan jam'iyyar APC, yana son ya nuna ma Buhari cewa ba su yi mana komai ba kenan, ba su da alkawari, su ma wulaƙanta mu suka yi. Duk fa abin da muka karɓa, ni yanzu daga jihar Filato nake. To na je gurin Yan Rufa'i an nuna na an ce mu ne mawaƙan shugaban ƙasa. Yan Rufa'i ya ba mu kuɗi mun raba. An je gurin Masari a jihar Katsina nike, an je gurin Lolo a Naija nike, ga sauran gurare nan. To ya za ka zo ka ce ba a yi maka komai ba? Kuma wa'innan abubuwan da nike faɗa duk da shaida, duk da shaida na lokutan da muka je da wa'inda muka je da abubuwan da aka yi. Wani zubin ma in muka je aka yi mana alkawari, billahi azim la ilaha illa huwa, in sako ya shigo baka sani. In an yi magana, in kana son ka gane wani abu ya shigo, to ka ji saman sun fara hayaniya. So nawa za a karɓi miliyan 20? A je kawai a ce to kuɗin mai ne, kun zo kun faɗa uzurin ku, za a duba, za a yi ma sauran gwamnoni magana su haɗa kuɗi a bayar. Nawa suke raba ma mutane? Nawa suke kwashewa su tafi da shi? To duk wanda ya bi Buhari, in dai ka ce kayi ne dan talaka, ƙarya kake yi. Ka dawo kuma kana hayaniya ka ce ba a ba kuɗi ba, bayan ka samu kuɗin da wallahi in wata jam'iyyar bi ba Buhari ba, ba zai samu wannan abun ba. Damar da ya samu in ba Buhari ya bi ba zai samu ba. Kuɗin da ya samu in ba Buhari ya bi ba zai samu ba. Mafiya yawa masu jin waƙoƙinsa in ba Buharin yamma ba ba za a ji ba, duk iya waƙarka. Wannan kenan. To yana nufin wa'incan duk alherin da suka yi mana, aka ce an sallame mu, aka buɗe mana ofis, suka je suka kwashe, suka yi ƙarya, suka ce za a zo a dinga semina ana koya ma yara waƙa. Kayan miliyan nawa aka zuba, kwana nawa suka kwashe suka je suka siyar. Banda ƙaryayyaki da aka dinga zuwa ana yi a wasu gurare, a karɓo kuɗi a danne. To wannan rashin mutunci ne, mu kuma ba za mu yarda da shi ba. Za mu fito mu gaya ma duniya gaskiya. Idan mutum ya ce ƙarya muke mishi, ya zo da hujjar shi, mu zo da hujjar mu.
Ina za ku sa magana dai na cewar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya damalmala al'amura a Najeriya, sannan kuma shi ne ya fi kowa yi wa shugaban ƙasa uzuri.
To wato maganan da ya yi na cewa Buhari, shugaba Buhari ya damalmala ƙasa, wato wata rigima yake so ya yi da wasu ba da Buhari ba. Ba da ma ba zai iya zuwa kansu direct ba, ya zai iya ɓata musu rai, sai ya tafi kan Buhari direct, wanda a nan ne kuma ya rushe. Dalili ko shine an ce ana zargin shugaba Muhammadu Buhari in ya baka aiki Baya bibiya. In ka yi dan Allah ya rage naka, in ka yi daidai naka, in ka yi rashin daidai ma naka. To ina son in masa wani karatu a nan. Mun ji duk waɗanda Buhari ya ba ma matsayi, dama ai bai zama kowa sai ka yi alaƙa da shi sai kowa ya baka kuɗi ba, bai zama dole ba ai. In wasu ba su baka ba, wasu za su baka. Bayan fadda aka gama zaɓen Janar Muhammadu Buhari, ya fai yawansa shi ɗaya ya nemi abin da zai samu. Da ta ƙure sai ya dawo ya ce ai ƙungiya, ya sake yawo da ƙungiyar, aka karɓa abin da za a karɓa, rigima ta ɓalle, ya danna kuɗin, ya danna motocin su Hilux, motoci ga su nan, su Homan nan, motoci ga su nan, su Sharon Sharon ɗin nan, ya danne ta watse. Ya zo ya ce ya kori shugabannin mu, ya zo ya naɗa mu ya ce mu ne shugabannin nan. Ya sake yin wata, aka sake yin katobaran, aka sake watsewa. Ya zo ya sake yin wata ƙungiya wai 13-13, ita ma nan aka shiga. Wannan dai ban shiga ciki ba, a gefe na tsaya, ban sanya aka ba, ita ma ta watse. Yanzu an zo an sake yin wata ƙungiyar. To ina ganin abubuwan ne an riga an gane fomular. Ka san in mutum ya iya cin hatsi to sai a hankali. Amma zancen ya ce wai Buhari ya dama dama da ƙasa, alhamdulillah an zo gurin. Ai ba Buhari ba ne ya dama dama da ƙasan, in ma an yi dama daman ya yi menshanin guri biyu, ya ce an yi flashin da jirgi, na ji wannan. Ya yi maganan wutan Mambila, mun ji biyu. To ni ma zan sa mai abu biyu. Shin damar da Buhari ya ba ma ministocin da suke lura da wannan gurin suka ci amanan shi, shi yasa shi ma da ya samu damar muka sa shi a shugaba, ya ɗibe mu ya yawo da mu jihohi gurin gwamnoni suka ba da kuɗi, ya yi abin da zai yi, aka ba da motoci, ya yi abin da zai yi, saboda ya san ba a bibiya. Wanda har muka taso da rigimar mu muna so mu jiya za a yi. Daga Bila akwai wani abila ya dawo ya yi takarar gwamna a nan jihar Kano, da shi aka hada aka ha'ince mu, aka danna maganar. Saboda me? Suna da ambition za su zo neman gwamna, kada ya zo ya waƙa ya zage su ko ya ƙi su. Tun daga wannan lokacin. To ashe ka gan Buhari ya dama dama da ƙasa, ba shi ya dama dama da ƙasa ba, mukarrabansa ne. To kai ma kana ciki, saboda kai ne wakilin mawaƙan da suka yi ma Buhari wahala, kuma an baka hakkin mutane, ka cuci mutane. Kaga idan ɓangaren gyaran wutar lantarki ba a gyara Mambila ba, ɓangaren jirgi an yi fentin jirgi, an yi flashin, kai ma a ɓangaren ka na mawaka wanda suka yi wahala da Buhari tun daga NNPP, ANPP, CPC zuwa APC, kaga kai ma ka yi zaluncin kenan.
She menene saƙonka ga al'ummar Najeriya?
To a ƙarshe saƙona ga al'ummar Najeriya shine duk abin da za mu yi ya zama da cewa mun yi gaskiya, mu dinga kamantawa, kuma kada mu dinga mantawa da farko da usili. Magana ta kenan. Abin da ya sa ne wannan maganan shine akwai mawaƙan da tun Janaral Muhammadu Buhari yana takara da ba a zo ma kan wannan gaba batun takarar shi ta farko suke bin sa, kuma ana bin sa ne tsakani da Allah. Da aka zo aka kafa gwamnati sai ya zama da cewa an ɗibe su an watsar da su, an ɗauki wani aka sa shi a sama. Duk wani abin da zaka je in ba tago ba a ganka da shi ba ma ba a ma san kayi wani wahala ba da. To kaga yau da aka zo, tun da dama a hanya aka tsince shi, to kaga ya zo ya yi aikin shi, dama ba da shi aka gina tafiyar gidan Buhari ba, ya shigo ne a matsayin an haɗa a kan hanya, haɗuwar hanya, rabuwar hanya. To kaga an zo inda zai sauka ya sauka. Mu kuma muna tare da Janaral Muhammadu Buhari, ya yi mulki ya gama, didda baya mulki yanzu, wallahi tallahi ba za mu iya cewa ba ma tare da shi ba, muna tare da shi. Mu buƙatar mu ta biya yanda buƙatar talakawan Najeriya masoya Janaral Muhammadu Buhari ta biya. Dama burin talaka Buhari ya mulki, tunda har kuɗi aka tara aka bashi. To alhamdulillahi. Yan kasuwa kuma da suka zo cin kasuwancin, wanda suka samu suka yi butulci, su ma sun san matsayinsu yanzu. Wannan na yi wannan jan hankali ne saboda mutane su dinga kiyaye ire-iren mutanen da za su dinga mu'amala da su. Allah ya sa mu dace.